Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Alhamdulillah, a yau mun yi babbar bakuwa a cikin wannan shiri mai albarka na Rayuwata. Mun samu bakoncin Hajiya Hauwa Umar Aliyu, Federal Commissioner for Revenue. Muna miki barka da zuwa shirin Rayuwata.
To, ina godiya, Malam Nasir.
Alhamdulillah. Al'adar wannan shirin, abu na farko da muke fara tambayan mutum shine zaki hada da kamar cikakkiyar gabatarwa da kuma ɗan takaitaccen tarihi na game da abin da ya shafi rayuwarki.
To, sunana kamar yadda ka faɗa Hauwa Umar Aliyu. Amma yawanci an fi ce min Hauwa Birniwa saboda daga can nake, Birniwa, wata ƙaramar hukuma da ke jihar Jigawa a arewacin Najeriya. Bari in fara kamar da takaitaccen tarihin kenan. Ni Bafulatana ce, kuma an haife ni a Riga, ɗaya daga cikin rigagen da suke cikin Birniwa Local Government. A cikin ikon Allah, kusan ni kyauta ta aka yi ga gwaggona tun kafin a haife ni. Mahaifina ya ce idan an haifi ya mace zai raɗa mata suna, kuma ya bata ita halak malak. Don haka da aka haife ni na ɗan 'yan shekaru kaɗan, duk da dai na fara wayo, alhamdulillah, sai ta je ta ɗauko ni, ita kuma a nan Kano take zama. Alhamdulillah, ta kai ni makarantar Islamiyya, ta kai ni makarantar boko. Na fara karatu, na samu admission ta Bayero University. Na samu education Islamic Studies. Nan dai a shi na yi digiri ɗina na farko. Na yi a postgraduate diploma a University College London da ake ce mata UCL. To, bayan nan ne na tafi University of Sussex, na yi masters ɗina a Sustainable Development, maradun ƙarni ɗin nan da ake magana a kansu. To, daga nan kuma sai na juya na fara PhD ɗina, shi kuma a International Education and Development, wanda nake yin research ɗina akan, ko in ce bincike akan dalilan da ya sa yara mata musamman a makarantu na karkara suke daina zuwa makaranta, musamman a aji 5, aji 6 na firamare.
Ok, kafin ma a zo ga maganar wannan kenan, common entrance.
Kafin a zo common entrance. To yanzu haka dai alhamdulillah kusan ina shekara ta uku kenan, muna nan dai muna dan tutturawa insha Allah.
Alhamdulillah.
To, madalla.
Alhamdulillah. To, mun ji kamar educational background ɗinki, kuma alhamdulillah, kamar zan miki wata tambaya. Kin taso, kin yi mentioning cewa alhamdulillah kin taso daga riga, kuma rigan ma tana da nisa kafin a shigo cikin garin Birniwa. Na san mutanen Birniwa wanda suke jihar Jigawa, idan suka ga interview ɗin nan, tayi wasu ma ba su san ki a garin ba, tayi kuma wasu sun san ki da dama. Na san za su ji daɗi yau ga 'yar garinsu ta taso ta zama wani abu a Najeriya, ta zama wani abu a duniya. Yaya kika yi rayuwa gurin tafiyar da mu'amala a cikin wannan rigar da kuma shigowa garin Birniwa, kuma kika samu damar shigowa cikin birni har kika samu damar zuwa ƙasashe masu yawa?
To alhamdulillahi. To gaskiya dama iya tasowa ta ina yarinya sosai ma aka ɗauko ni. Amma dai na yi wayo saboda ina iya tuna sanda aka ɗauko ni da kuma lokacin da aka ɗauko ni, ina ɗan iya tuna ɗan wasu abubuwa kaɗan daga ciki. To kuma da aka ɗauko ni daga wannan rigar da aka ɗauko ni straight, ba a wuce ko ina ba sai birnin Kano. So ban yi ma zaman Birniwan a cikin gari ba fase, so kanan kawai aka kawo ni. Kuma gaskiya kusan wannan success ko nasara a zan ce ta ta'allaka ne da jajircewar ita yayar mahaifina, goggo ɗin nawa, Allah ya ji kanta, da ta ɗauko ni daga wannan riga.
Masha Allah.
Eh, ƙwarai, a jajircewarta ne ya taimaka min ƙwarai da gaske, saboda za a ganta kamar mutunce mai zafin gaske sosai da sosai, amma kuma sanda muka taso muna yara ɗin da yarinta da sauransu muke ganin wannan zafin. Yanzu ta kai da in na tuna irin zafinta, Har da shi ɗin ma roƙa mata aljanna nake.
Allahu akbar.
Wallahi, saboda ya taimake ni ƙwarai da gaske. Domin da an bar mutum sakaka ɗin, da kusan yanzu mutum ma har a yanzu kusan gashi na an girmama, muna ma hanyar tsufa, amma zai zama in mutum bai yi irin wannan dacen ba, bai san hannunta bai san damansa ba har yanzu.
Gaskiya ne, sai ki ga rayuwar ta kasa samun seti.
Hakika.
Masha Allah. Kin samu damar buɗe foundation wanda ke kira da IHF Foundation. Na san kina da abubuwa da dama da kike yi a wannan foundation ɗin. Me ya ja ra'ayin kika buɗe foundation ɗin, kuma menene abubuwan da kika mai da hankali akan wannan foundation ɗin, wani kamar gudunmuwa ke so ki bayar wa al'umma?
A to, dama shi wannan foundation da kaji ana ce masa IHF. IHF ɗin yana nufin Iya Hawa Foundation. Sunan wannan yar mahaifin nawa da ta ɗauko ni, to foundation ɗin na yi naming ɗin shi after her. Sannan kuma lokacin ɗin da ta ɗauko ni har zuwa na girma na yi wayo har na je su jami'a ɗin da duk kusan abubuwan da aka cimma a wannan ma lokacin, har aka yi min aure da sauransu, bai daidai da lokaci kaɗan bai sa an raba ni da mutanen riga ɗin ba da gida ɗin. Kana makaranta, ka dawo daga sakandare, an yi da yake boarding ne, ka dawo kana ji kana cikin gari, amma haka za a raka ta kanka in hutu ne za ka tafi ƙauye, za ka tafi riga. So kusan dama a haka aka tafi tare da sauransu. To kuma tun da dama ba a rabu ba, kana ganin yadda rayuwa take a cikin birni, yadda aka ci gaba, kana kuma kullum zuwa kana ganin kuma yadda harkar ci gaba take da matsala a rigage.
Mutanen ƙauye suke.
Da na yi wayo ɗin, da yake ina samun dama in ga wannan ɗin ci gaban, in ga wancan ci bayan, subhanallah, sai nake ta tunanin, da ina tunanin kamar ni an ɗauko ni, Allah ya beli na, na huta da sauransu, maybe iyayena kawai zan lura da su da yan uwana da kuma yan uwa da abokan arziki da ba su kai sun kawo ba, misali a yawansu. Amma sai wani tunani ya ci gaba da zuwa mun cewa anya kuwa dan ni kaɗai, dan jin daɗi na Allah ya yi beli na aka ɗauko ni, wataƙila ni ɗin in Allah ya taimake ni zan zama sanadi ne ga kyautatuwar ko inganta rayuwar wasu kamar ni ɗin da ba su samu damar da ni Allah ya taimake ni na samu ba.
Mutane da dama.
Don haka sai na ce to, iya ƙoƙarin da zan yi nima ya zama part of bauta wa Allah da zan yi shine na in yi ƙoƙari in kyautata yanayi da al'ummata take ciki, musamman mutanenmu na karkara, musamman mutanenmu na rigage. To wannan foundation ɗin kusan akan shi aka gina.
Masha Allah.
Muna yin aikace-aikace a ɓangaren harkar lafiya, harkar ilimi da kuma 'yan kasuwanci haka na ɗan tsimi da tanadi da bai kai ya kawo ba ga matanmu na karkara da kuma matasa.
Masha Allah.
Da kuma su ma matasanmu na rigage, su da yawanci sana'ar dai ba ta wuce kiwo, to su ma muna shiga muna yi musu kamar abin da za a ce nasiha da kuma tattauna da kuma nuna musu ingancin ilimi na Muhammadiyya ɗin, ko kuma in sun samu dama ma na boko ɗin. To kusan wannan shine dai makasudin gina wannan
To masha Allah, zuwa yanzu Zuwa yanzu akwai wasu manya-manyan ayyuka da wannan foundation ɗin yayi.
foundation.
Misali, za mu koma baya tunda an ce kowa in ya samu gida yake tunawa.
Haka.
Za mu ƙara koma. Abu na farko dai da ya burge ni shine yadda Allah ya jawo tunaninki kika ga ya kamata, duk da dai Allah ya riga ya mata rasuwa. Lamba one shine kamar ki mata, za mu iya kiransa kamar a ce waƙafi, shine ki saka sunanta akan wani abun alkhairi wanda zai zama na cewa tana samun lada duk da ba ta raye. Wannan abu ne mai kyau.
Musamman da bata taɓa haihuwa ba. Ni ma da ta ɗauko ni ta riga girma ya fara kama ta, amma bana jin, ban taɓa ji, ka san Fulani da wuya suke magana akan 'ya'yansu, amma ban taɓa ji an ba da labarin ko ɓari ta taɓa yi ba a duk aure-auren da ta yi. Kuma ta yi aure ba ɗaya ba, ba biyu ba, ina jin kusan auren ta uku. Duk da ni lokacin da ta ɗauko ni ba ta ma da aure, kuma ta ma fara zama dattijuwa sosai, amma ban taɓa jin ta yi ko ɓari ba, ban kuma balle kuma dama haihuwa. Kuma cikin hukuncin Allah ban taɓa ji ba tun daga ranar da ta ɗauko ni har na jiyarta ta fita hayyacinta har Allah ya ɗauki ranta, ban taɓa ji ko ina bacci ko a gefe ko ɓacin rai ko farin ciki ta taɓa cewa, "Oh Allah, ni baka bani ɗa ba."
Ba taɓa damuwa ba.
Ban taɓa ji ba.
To amma
ko ina bacci ko wani wai irin ka farka ɗinnan ba a sani ba, ko a waya, abin da ake cewa ko a waya ko on a waya, ban taɓa jin ta ba. Irin ta ce, "Oh Allah, ni baka bani ɗa ba." Sai dai yara ma sun dame ta da kuka, ta ce, "Ku tafi can gidan iyayen ku, dama ni bai dora mu ba."
Allah sarki. Allah ya mata rahama.
Amin ya sami addu'a.
To zuwa yanzu kama akwai wasu abubuwa da kika cimma a ɓangaren gudanar da foundation ɗin, musamman a can ɓangaren karkara, akwai wani abu da aka kai musu?
To alhamdulillahi, an yi abubuwa, kuma in Allah yadda ana nan akan fatan in an samu damammaki za a ci gaba da yi. Daga cikin dai abin da na gaya maka, na yi maka zancen akwai harkar ilimi. To alhamdulillah, a sanadiyar ba mu muka gina da kuɗin mu direct ba, amma ta sanadiyar Iya Hawa Foundation da irin abin da muka yi leveraging akan abin da ake cewa network, contacts mu. To alhamdulillah, Allah ya ba mu dama mun samu. Yanzu haka akwai wani gari Fajiganari, kana fita daga Birniwa kaɗan za ka tadda garin Fajiganari. To akwai makaranta da aka gina mai azuzuwa, sunanta ma Iya Hawa Community School.
A'a, masha Allah.
Sannan kuma an yi makaranta a wani gari a nan shi ma Birniwa ɗin, an yi kai famfon ruwa da ake ce mishi na solar system. Shi ma an kai, ina jin ya kai gari kamar huɗu ina ga a sanadiyyar mu. Sannan mata, kamar yadda na gaya maka, an koya musu harka na ɗan tsumi da tanadi na ɗan kasuwanci haka. Sannan kuma matasanmu ba mu rabu da su ba, kusan kullum a cikin mentoring da a zauna a tattauna, a nemo ina mafita, a ɗan ba da shawarwari da sauransu, kusan kullum wannan a kansa muke. Sannan kuma muna ma su kansu matasa ɗin da duk mutanen gari da cewa irin su shiga aikin al'umma, a dama da su. Idan ma ka gama karatu aiki bai zo maka ba, to kar ka zama zauna gari banza, da kwai abin da zaka ɗan taimaki al'umma ka koya ne. Yanzu haka a wannan fitowar da na yi, cikin aikace-aikacen da zamu yi akwai fitar da zamu yi ta Iya Hawa Foundation ɗin. Akwai wani rigage can na matasa, saboda yanzu abubuwan matasa shiga su shaye-shaye da abin da dai ba a so ɗin nan yana ta ɗan tasowa haka a ƙauyukan da rigagen, rashin jituwa tsakanin mazauna rigagen da na cikin gari da sauransu. Irin wannan abin ana ƙoƙarin a tankwasa matasa, amma yana nema ya gagara. To za mu yi fita da za mu je mu zauna da wasu matasa, gungun matasa da yawa, ba kuma a riga ɗaya za mu, a wata riga za mu zauna da su, amma za su zo daga rigage daban-daban.
Zan zai zama shine meeting point.
Insha Allah za mu yi musu nasiha, akwai buƙatar su ringa samun lokaci, su ringa taruwa, a nemi ko malami, ba wai lalle sai sun yi karatun alihun ba'un ba ko wani abu, a'a, a tattauna ma matsaloli na rayuwa, a ba da shawarwari akai, a fara da haka.
A ga ta ina za a kawo wasu gyare-gyare. To Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Kafin ki zama Federal Commissioner for Revenue, kin yi mukamai da dama a siyasance da kuma aikin gwamnati. Ko za ki ba mu labari irin yadda kika fara shiga siyasa da yadda kika fara samun mukami na siyasa?
Ai, lalle kuwa. To alhamdulillah, ai a mukaman siyasan ba masu yawa ba ne. Guda biyu ne, yanzu kuma ake kan na biyu. Amma dai da na gama makaranta, kamar yadda kowa yake ƙoƙarin ya nemi aiki, mu dai dama yawanci za tunanin shine ka je ka yi wa gwamnati, ka yi aiki gwamnati. To ni ma na yi applying, na koma jihata, tunda dama kafin nan ina ta abubuwa na ƙungiyoyi haka da ake ce musu akan volunteer. Lokacin ina cikin Miyetti Allah sosai da sosai na jihar Jigawa. Muna ta ɗan abubuwa sosai. So da na ma gama makarantar, Jigawa ce dai na je na nemi aiki, aka bani koyarwa. Alhamdulillah da aikin, alhamdulillah da makarantar, alhamdulillah da duk waɗanda suka taimake ni a rayuwata ta duniya.
Masha Allah.
Saboda ni dai kam a rayuwata gaskiya abubuwa guda biyu su ne muhimmai ne a rayuwata. Kaga harkar ilimin nan, karatu, in dai Allah ya taimaki mutum ya yi masa sanadinsa, to kai ya sake shi, saboda karatu har mutuwa ana kan yin shi. Karatu ya taimake ni ƙwarai da gaske, saboda akwai guraren da in ba karatun ba da wuya ma ka taka benen farko a wajen, gaskiya. Sannan kuma kyakkyawan mu'amala da mutane, ba wai ina cewa wani ina da kyakkyawan mu'amala ba, amma dai kam in mutum ya riƙe mu'amala da mutane, to shi ma babban jari ne gaskiya.
Mutum ya zama mai kyakkyawan
Hakika.
Masha Allah.
Amma yaya kika ji a ranki? Na san kowane ɗan adam yana shiga shauƙi, murna lokacin da ya samu wata babban nasara a rayuwa. Samun wannan mukami da kika yi, kika zama ɗaya daga cikin Federal Commissioner for Revenue, wanda kuma na san kamar kowane state ana samun representative na mutum ɗaya. Ina tunanin kamar kuku 37 ko da shida za a ce.
Da shida har da Abuja da bakwai kenan.
Eh, gaba ɗaya a Najeriya. So na san abu ne mai daɗi a ce kai ne mutum ɗaya tilo da aka zaɓo for the whole state. Ba wai don kafi kowa ba, amma saboda kai Allah ya zaɓa ka riƙe wannan position ɗin. Yaya kika ji a cikin ranki yau ke ce aka kira a matsayin wannan mukamin?
To, babu abin da zan ce sai yi wa Allah godiya, amma gaskiyar magana shi ne dai mai nauyi, saboda a ce nauyin abubuwa na mutane da suke kanka. Wani lokaci ni yanda ake ganin shi din, gaskiya ina ganin shi ta ɗaya fannin. Cewa ba za a ce ba abin murna ba ne, hakika za ka gode Allah, abin murna ne, amma abin addu'a ce ya kamata tafi yawa, ba murna ba.
Cewa Allah ya sa gama lafiya.
nauyin Allah ya sa yau, Allah ya baka ƙoƙarin yin abin da ya dace akan daidai, sannan kuma of course na su sauke nauyi da sauransu, kuma Allah ya baka ikon fita kunyar jama'a.
Gaskiya ne.
Kunyar jama'a wanda suke kyautata maka zato, of course da wanda ma ba sa kyautata maka zaton, shi ma za ka yi addu'ar Allah ya sa ka fita yanda suke tunani a game da kai, to su ba hakan ba ne ba.
Gaskiya ne.
So Shi ne gaskiya.
Gaskiya ne. Kin yi mu'amala da mutane da dama, ko kuma in ce ana kan yi. Al'adar wannan shirin namu shine muna amfani da wannan damar domin mu ba wa mutum dama ya kamar mai da alkhairi da alkhairi. Kin faɗi sunan Hajiya wadda ta baki 98% support yadda kika zama mutum har ke ma ke taimakawa wasu yanzu.
Haka.
Idan na baki dama ki zaƙulo mutum shida waɗanda suka taka wani role a rayuwarki tun daga tasowarki kawo wa zamanki yanzu har kika zama yadda kike, me za ki kawo, kamar wa da wa za ki kawo, kuma a wani irin ɗan kaɗan, wani irin ɗan kaɗan takaitaccen bayani zaki na irin kamar gudunmuwa da suka yi miki, kamar yadda kika faɗa wa kowa dalilin da yasa kika sa sunanta a foundation ɗinki, kika kawo project, kika sa aka sa sunanta da wasu abubuwa makamantan haka?
To, wannan za ka sani zan faɗa insha Allah, amma za ka sani kusan tsaka mai wuya, don wasu watakila in ban faɗi sunansu ba za ka sa ko cibi ya zama ƙari. Amma dai duk kowa da kowa ya yafe ni cikin waɗanda zan faɗa.
E, daman ai muna ai shi yasa na faɗa.
Shine Yauwa.
Kin san shi mutum kullum a cikin gwagwarmaya akwai wanda ma yanzu misali fitowa zaki daga ofis sai ya ga dutse, in kika taka zaki faɗi. Sai ya ɗauki. Ta yiwu in bai ɗauke ba, in kika faɗi ki ji ciwo. Kin ga ya taimaki rayuwarki.
Gaskiya ne.
So amma akwai kamar duk abin da aka ce an ba da limitation, so kin ga za a ɗauko waɗanda suka samu ne. Kuma dole a rayuwa akwai mutanen da zaki ga wani ya ɗan fi wani a wani step ɗin, ba wai dan su ma ba su yi ba.
Na gane, haka. To, kusan za a ce kamar category category ne. Amma dai ta farko ɗin da har nake tsallake mahaifana, wanda su ba za su damu ba saboda kara da kawaici da yadda suka san ta yi musu zumunci. Ko a wane wannan aka kai ta matsayi aka kai ta, za su ce ma a ƙara mata.
Gaskiya ne.
Ita wannan Hajiya Hauwa, Allah ya ji kanta. Da su ma mahaifana, musamman mahaifiyata, ita ma ta yi haƙuri a ce ɗanka, musamman yarinya mace ta ɗan fara tadawa, ina taya daka, ina ɗan ɗebo ruwa, ina waye, a sungume maka da a ce an yi kyauta ce kuma kai shiru. Shi ma ka san an yi kara da kawai sun taimaka mu.
Ta yi ƙoƙari.
Ba a tada wani ballin ko ni ba za a ba da ɗana ko wani abu ba.
Gaskiya ne.
Sannan da aka kawo ni gari ɗin, a gaskiyar magana akwai wani kamar ɗa yake a gurin hajiyata. Ɗan ɗaki ne, sai ya zama ɗa, sai ya zama ma kamar ɗan da ta haifa, sai ya zama kamar ya ɗauke ta kamar ita, kamar uwar shi, kamar mahaifin shi. Sosai da sosai. Sunan shi Alhaji Nuhu Bello Ako, ɗan Gombe ne. Ya taimake ni duk abin da ake wa 'ya'ya ya yi mun.
Harkan makaranta ta, harka asibiti na tara yanayi wa hajiya ta bai daina yin bani ma har kusan har yanzu da in ba za a ce kuma lokaci yayi na ɗashi kuma ya juya ba, shi kuma ya dubi iyayensa. Wannan kenan. Da Hajiya Lela Dogon Yaro, saboda ita uwar tawa ma da ta ɗauko ni lokacin ma a gidanta take zama. Muka koma gidan wasu 'yan uwanmu. A dalilin da ya sa muka bar gidan, gobara aka yi. To sai lokacin dama wata 'yar hajiya, 'yar ɗan uwanta, ita kuma ta zo ganin gida, ta zo wajen hajiya ɗin. Ikon Allah, take yanke sai ta sayi gida, sai muka koma can. Shi ma a can kusan na ƙarasa ma firamare ɗina, kai kusan har jami'a tukuna. To sannan kuma daga baya ne ikon Allah kuma muka sake dawowa gidan Mama Laila. Su ma sun yi mana zumunci ƙwarai da gaske. Su aminai ne, amma kamar uwarta take a kara. Kamar hajiya ta uwa take a gurinta a kara, amma kamar kuma ma ƙawaye sosai suke, kamar kuma yar ɗaki da uwar ɗaki, kamar kai amincinsu ya kai duk inda zaka faɗa kusan ya wuce nan. Ita ma ta taimake ni a rayuwa. Ita ma dan ita sanda zan yi aure, ita ta yi ruwa ta yi tsaki, ta yi komai. Kuma ba wai aure ba, tunda a gidanta ma na girma har sai kusan aure ne ya raba, duk da at some point mun bar gidan kuma muka sake dawowa, ita ma ta taka muhimmiyar rawa. Kuma mun ga ikon Allah, mun ga siyasa a aikace, mun ga abubuwa sosai, mun ga al'ummar da ba mu zata za mu, wanda ake ganin su a TV, mun gan su mararan a gidanmu. So an samu exposure sosai na gogewa, alhamdulillah, gaskiya na rayuwa a gidan nan. Sannan da aka kawo ni nan, a cikin 'yan uwa ne, 'yar uwa ce amma ƙawa ce. 'Yar uwa ta ce, mun yi alaƙa ma da ita, in za a yi tone-tonen kusan ma jini ma ya haɗa. Amma sai ya zama kaman ƙawancenmu sosai da sosai. Su Laraba ne ma, Islaha sunanta. Ita ma. Sannan kuma da yake har aka yi min aure ina karatu, mijina wanda muka yi aure da shi, duk da mun ma rabu shekaru aru aru kafin ma mutuwar shi, ya mutu yanzu bai kai shekara 2 ba, shi ma ya yi ƙoƙari. Nasiru sunan shi, Nasiru Ibrahim.
Allah ya masa rahama.
Amin ya sami addu'a. Ya taimake ni ƙwarai da gaske. Sai kuma uban ɗaki na, Alhaji Ya'u Malam Madori. Mutumin nan ya yi min zumunci ƙwarai da gaske kuma yana kan yi min. Mun haɗu da shi a hanyar Miyetti Allah. Ya zo ya yi mana shugabanci a jihar Jigawa. Tun sannan muke tare da shi. Kusan yanzu kan 'ya'yan shi ma saboda zumuncinmu da shi ya kai ko anti ba sa ce mun sai dai mama. Kuma duk wani abu na rayuwa da nake neman ko shawara ko wani shi ma financial support ko wani abu, wallahi yana mun ƙoƙari duk inda ya tafi. Harkar siyasan ma da ni da shi duk aka tafi kankan da kankan, amma kusan shi ne ma jagora na, dan shi yake duk inda ya taka yana ja na hannu a hannu, haka muke tafiya tare da shi. Silan kuma gudunmuwar da muka bayar a jam'iyya, kaga a ƙarshe alhamdulillah shine silan da aka yi min wannan SA ta Jigawa, kuma yanzu shine aka yi min silan wannan dai matsayin da nake kai. Kaga ko yayi uban ɗaki, yayi uban ɗaki ƙwarai da gaske. Shi ma dole in yi recognizing ɗin shi saboda irin zumuncin da ya mun. Alhamdulillah. Sannan kuma yaro na Muhammad, shi ma ya yi haƙuri saboda duk kazar-kazar da kaiwa da kamowa, kaiwa da kawowa da nake yi, tafiya nan, yi can, yi can, gaskiya shi ma ya yi ƙoƙari because ya yi haƙuri. Domin ba zan manta ba sanda zan tafi Kenya. A Kenya da na tafi na kusa shekara guda. To aka yi tunanin ina zan kai Muhammad, na ce ai Muhammad tun da baban shi yana da rai, gidan baban shi zai koma. To bayan mun rabu, dama baban shi yana da mata. To amma bayan mun rabu kuma da ban dawo ba, to babansa ya sake aure. To na ce zan dawo da Muhammad, sai mahaifin shi ya ce za a kai shi gidan amaryarsa. To ni dama tunda ba zuwa gidan nake ba, kaga ban taɓa ganin amarya ba. To amma da zan tafi sai na ce wa baban shi gaskiya tunda zan tafi kuma za a mai da Muhammad gidan wajen amarya, ban san ta, ban taɓa ganin ta ba, zan so a ce na haɗu da ita. Sai ce to ba matsala. Sai na je makarantar da take aiki na same ta. Aka kira ta, muka gaisa, muka gaisuwar mutunci. Na ce mata to ni ce maman Muhammad, gashi tafiya ta kama ni kuma zai dawo gida. To dama na ce da yake ba daɗi a ce ko fuskar ki ban taɓa gani ba, ni ma baki taɓa ganin fuskata ba, Gashi za ki yi riƙon ɗa. Na ce ya kamata gaskiya in zo in ganki mu gaisa. To gashi nan dai, dama kuma yaro ne, so yara sai haƙuri, musamman ko kai ka haifi yaro, a lokacin yaro ya ɗan tada ɗin nan sai a hankali. Balle kuma ma haka kurin lokacin ka zo ka yi aure baka ma daɗe ba, kusan ana cin amarci, ko kuma an haifi ɗa ɗaya ko wani abu, yatta ɗaya a lokacin, ko ni ta ma haihu ne, in ta haihu ma kenan, yatta ta farin kenan. Ai ita ma ɗin har ga Allah da ɗan takurawa. Amma gaskiya abin da zai baka sha'awa, wallahi suka yi zama lafiya. Ni dai har na je na dawo, har na je na dawo ina can dai, Muhammad ba mu taɓa waya da shi ba ya ce min ana masa wani abin da ba daidai ba.
Ko ya kai miki ƙarar ta ko wani abu?
Eh, ina to ban sani ba ko ma duk dai dan abubuwan da aka yi, dama dole ba za a rasa dan abin da za a yi hakan na ɓacin, amma dai bai taɓa gaya min ba. Sannan ita ma ta yi kawaici, ta yi ƙoƙari, ta riƙe shi da kyau. Ita ma har na je na dawo ba ta taɓa ce min ga wani muhimmin laifi da ya mata ba. Har ga Allah haka suka yi wannan zaman mutuncin. Kuma alhamdulillah da can yayyan shi na ɗaya gidan yana zumunci da su, musamman su kuma waɗannan da su kuma a ƙasansa suke. Don wata rana muna magana da shi irin in ka yi kuɗi, kuɗin farkon ka ya za ka yi da shi? Sai ce wai gida zai fara siya. Ina ta jira irin in ji wa zai siya gida. Sai ce matan babansa, ita wannan dai wanda ya zauna a wurinta. Na ce ikon Allah, Muhammad, ita za anti Fati za ka siya gida? Ya ce eh, saboda ga ta ga yara, kawai ta zo su zauna. Na ce gaskiya to ka kyauta. Wannan yana yaro kenan, yanzu yana jami'a shi ma shekara ta 3. Yana Istanbul yana jami'a. To bayan mahaifinsu ya rasu, daga baya ba ma daɗe sosai ba aka gama rabon gado, aka yi komai. Suka turo min a rubuce ka san kowa da kowa. To aka gama rabon gado, aka yi komai, aka ce to shi Muhammad musamman shi da yake shi kaɗai ne, a yi a tattara, a yi a fitar mishi da nashi, a sallame shi. Su waɗancan za a yi a haɗa wane da wane ko wance da wane da sauransu. Da aka fitar da shi aka turo min aka ce gashi gashi ga abubuwan da shi ga nashi rabon. Wallahi da na gaya masa, da ni da ƙanin mahaifinsa har muna shawara daga cikin kuɗi irin a je can ƙauyen su mahaifinsa. Yan gyaɗi ne amma asaliyansu suna da daga Jogana ne. Duk daga cikin gari ne sai kuma daga Jogana haka kuma suka zo kuma suka yi zaman gyaɗi-gyaɗi, suka zama kamar ma yan gyaɗi-gyaɗi. To ai yana buɗe baki sai ce ai wai shi baya son a siya masa wannan filin. Na ce mishi me yasa? Saboda irin at least na ce amfanin a siya din in ka tashi zaka ce ga abin da mahaifinka ya bar maka kaza kaza, daga in ba a yi maka hakan ba me kake so a yi maka? Sai ce zai bayar za a saka a makarantar yan uwan shi karatu, za a biya school fees, za a ke biyan school fees.
Allahu akbar.
Na yan na na kannansa, eh.
Wato kamar na kannansa kenan na gurin
Na ce amma Muhammad, ya za ka yi haka irin, are you sure it's okay? Ya ce eh sosai ma, saboda in dai wancan ne dan babansa ya zama proud of him, to wannan din ma yana tunanin baban should be more proud of him cewa ya biya wa, yana amfani da kuɗinsa a biya kannin shi makaranta.
Masha Allah.
Amma ta yi murna ƙwarai da gaske, ta yi mishi addu'a, yan uwan shi sun mishi addu'a. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Tun da nake a rayuwata ban taba ganin Muhammad, na so a ce na san ka ko da a hoto, amma dai alhamdulillah na san zaka ji saƙona. Gaskiya dai tabbas na san zai albarka. Because akwai wani labari da na taɓa cin karo da shi. Daurawa ne yake ba da labari. Wani mutum ne babansu ya mutu. Aka zo za a yi rabon gado.
Allah sarki.
Da aka zo za a yi rabon gado, sai irin yan uwan, sai wani mutum ya zo, aminin baban ne, sun san shi tare da baban. Sai ya zo ce yana bin babansu bashi. Nawa yake bin sa? Sai ya faɗi wajen ko 700 miliyan ne, irin kuɗin da yawa.
Eh, sosai.
Sai kawai suka nuna fa su ba wani fazancen bashi tunda ba a rubuta ba, babu shi a rubuce.
Kawai an sha.
Kaza kawai su babu wannan magana.
Ruwa ta sha.
Sai ɗaya daga cikinsu shine ƙaramin ɗansa, sai ya ce shi in dai har
yana da gado
kuɗinsa zai kai a biya wancan bashin, shi ya yadda a bayar.
Allahu akbar, masha Allah.
Sai to da kira man shi ma abokin baban yana gurin a gabansa aka.
Eh, Allahu.
Sai ya ce da gaske kake abin da ka faɗa? Sai ya ce wallahi in dai ya kai shi ya yadda a ɗauki nasa.
Allahu akbar.
Sai wannan abokin baban ya ce to wannan kuɗin ya yafe ma Mahaifin.
mahaifin nasu.
Kuma sannan ya ninka masa kuɗi.
A'a, Allahu.
Ya ruɓanya mai kuɗi.
Eh, masha Allah.
Daidai da kasan da yake bin mahaifin kuɗin.
Allah.
Kuma yana so da Allah a bashi yaron ya dawo hannunsa ya ci gaba da tarbiyyantar da shi.
Allahu akbar, masha Hakika.
Kin ga ya nema mahaifinsa rahama. Sannan ya ƙara wa kansa daraja, sannan kuma duk addu'ar da wannan abokin mahaifin ya mai za ta bi shi saboda kamar mahaifinsa.
Allah zai ansa. Hakika.
Muhammad, Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya baka sa, Allah ya sa ka fito da first class.
Amin to.
Allah Ubangiji ya sa yadda Hajiya take jinka a cikin zuciyarta, ita ma Allah ya sa ka gama karatu, ita ma ka zo ka yi mata abin da za ka yi proud cewa wannan kai wa mahaifiyarka.
Amin. Amma yana shan faɗa fa wajen Hajiya, so kaka ɗauka wani ɗan majority ne. To.
Masha Allah. So Hajiya, kafin mu karkare interview din mu, duk da mun kusan zuwa ƙarshe saboda yanayin lokaci. A matsayin ki na cikakkiyar Bafulatana kuma wadda kika yi aiki da kamar a ce wata ƙungiya ko kuma wasu mutane masu kula da Fulani da kare mutuncin Fulani. Yau gashi Allah ya kai ki wani matsayi babba wadda ake damawa da ke a cikin ƙasar mu ta Najeriya.
Haka.
Ya kike ji idan aka ce Fulani su ne suke yin aikata abubuwa na ta'addanci ko wani abu makamancin haka? Kina jin zafi a cikin ranki ko kuma a'a, abin baya damunki?
Banda Miyetti Allah, yanzu haka ma duk ina cikin akwai wata ƙungiya da muke ce mata Fulbe Global Right and Development Initiative. Kusan ita ta Fulanin ma kusan duk duniya ce. Akwai wasu ma daga ciki shugaban ƙasashe na duniya da suka fito, kamar na wanda ƙasarsu yawanci Fulani ne, kama a ce su Senegal, su Guinea Conakry, su waye, mutanen Ghana, duk dai ga su nan alhamdulillah. Nan kuma a cikin ƙasar Najeriya gaskiya akwai mutane da yawa irin wanda suka riƙe mukamai daban-daban. Akwai gwamnoni, akwai wanda suka yi minista, akwai wanda suka riƙe gurare, position position manya a duniya. Alhamdulillah, duk har yanzu ana ciki, kowa yana iya ƙoƙarinsa da yake a kai. To, back to mu koma zancen ɓacin rai da sauransu. Hakika ɓacin rai kan baya misaltuwa akan abin da yake faruwa, musamman yanzu, musamman daga cikin ɓata gari na al'ummanmu, 'yan uwanmu Fulani da suke yi. Hakika su ɗin ma akwai lokata da suka wuce da dama. Mu matsalar da muke samu, ba ma samun wannan coverage media ɗin da take kaiwa gare su har su faɗi abubuwan da aka yi musu ko na rashin adalci ko wani abu. Sai dai yawanci ramawa, ko kuma yanzu da suka botsare ɗin shine yanzu duniya ta koma kansa ake. Amma su ma a lokuta da suka wuce, wasu ma har yanzu ma ba a daina ba, su ma ana cin zarafinsu. Kaga yanda ya fara da somu somin, kama ake cewa somu somin hauka zub da yawo, issue na cattle rustling ɗin nan, a je a kwashe maka dabbobinka, a je a tsare ka, a yi maka kaza. Su ma Fulanin masu wannan ba su tsira ba daga cikin wannan ɓata garin. Sannan wato sun sha bakar wuya na zalunci, yawanci gurin alƙalai da ba su da kirki, da 'yan sanda da ba su da kirki, da lauyoyi ɓata gari da ba su da kirki, da su kansu jagororin na Fulanin ɓata gari. Misali, Bafulatani in an tura ko yaro zai kiwo, yawanci yara ne suke zuwa kiwo. Akwai matsalar da wataran ana tura yara da ba su ma samu, ba su da hankalin kansu. Akwai kuma da za a tura ko samari ko na abu. Amma ina baka misali, a ce an dabbobi sun shiga sun ci kamar rabin kwano na gonar mutum. To maimakon in an zo iya ma a ce maybe adalcin za a yi, ko a ce misali in ka tashi biya, tun da ka ci rabin kwano, to sai ka biya kuɗin kwano 10.
Ko buhu ɗaya ma.
Ko buhu ɗaya. To akalla dai kaga ai an yi dai adalci. To amma in aka kama Bafulatani, shi da dama ba abin da ya fi so irin freedom, kamar yadda kowa yake son freedom ɗinsa, sai a je a kulle shi, sai a tatsi wannan, wannan ya tatsa, bulamai su tatsa, wanda muke ce musu ci yanci da ceto, shugabannin kenan, su ma daga cikinsu su ma su tatsa, lauyoyi ɓata gari su tatsa, alkali a kai masa na cuwa-cuwa, kowa ya tatse shi, har sai ta kai gargarar da wataƙila ita dabbar da ta ci wannan har sai ta salwanta, don sai an jira kasuwa ta zo, an je an kai an sayar, sannan a ci gaba da, sannan ya samu a sake shi.
To a irin wannan wani lokaci dabbobin ma sun riga sun ƙare. Kuma ba a daina wannan zaluncin ba. To me zai ce? In dai har haka ne, to kowa ma zai iya fito na fito. Ka gane irin wannan abu? Sannan akwai issue na population da ake ce mishi population expulsion. Expulsion. Mutane an yayyada, an yi yawan da guraren da kake tunani ma burtali ne, yanzu in ka je garin ma ya shekaru aru aru. Ba a ma taɓa sanin ma wani ma da aka haifa daga baya bai ma san burtali ba ne, amma gari ne guda akan hanyar burtali. Gari ne guda akan abin da ake ce masa grazing reserve, an ajiye ne don a kiwo, babu. Gari ne guda don an ajiye shi don kaza kaza, don su ma su ji daɗin rayuwarsu, su Fulanin da su da dabbobinsu, inda dama su ba a gari suke ba. Amma wata ran in aka yi rashin dace, har da shugabanni masu riƙon mukamai na sosai na gwamnati ko gwamnati sun je sun yi, sun daddatsa, sun daddatsa, sun bayar a matsayin gonaki. Ina za aka dosa? Abubuwan da yawa, ga rashin ilimi, ga harka ta shaye-shayen nan ta kai inna na yanda take a cikin gari haka take a yaran Fulani.
Su ma yanzu suna shan ƙwaya da waye da sauransu?
O'o, sosai kuwa. Ba abin da ba sa yi. Duk abin da to dan Bafulatani ma da ma in kana tunanin duk abin da ka koya masa sai ya nuna maka, in abin arziki ne sai ya nuna maka shi ne. To haka ma in aka yi rashin dace ya zo da abin da ba na arzikin ba. Tarbiyya ce. Suna nema su fi ƙarfin iyaye da sauransu saboda waɗannan influence, wannan bad influence ɗin. Abubuwa da yawa. Sannan kuma again, gaba ɗaya ma duniyar ma kusan za a ce issue na climate change. Da harka ta talauci da ta yi zafi da kuma zuciya ta yi ƙanƙan ita ma. Da idan mu iyaye, kamar a ce iyaye da ko kakanni, yanzu kana da amini yana da gona, yana gama kwashe harka arzikin shi ta amfanin gonansa, wanda zai je ya nema, ca zai yi Bafulatani abokinsa ya zo da dabbobinsa gurin. A shiga a ci wannan da ake ce mata kara ne ko me, wannan ɗan dagwadagon abin da ya rage, saura na gona. Za su zo su ci, za su yi, dabbobi za su yi kashi, kuma kashinsu zai zama Taki.
taki.
To amma yanzu su ma ɗin in an zo kwashe amfanin gonan sai an yi kalkalar da kalkalar da ya subhanallah, komai sai a ce za a yi amfani da shi. So abubuwa da yawa ne suka haɗu suka caciɓa abu. Sai dai kawai Allah ya sassauta. Duk mu yanda za mu iya yi, ko a ƙungiyance ko a ɗaiɗaiku, mu yi iya ƙoƙarinmu. Gwamnati ita ma ta ji tsoron Allah, a daina mantawa da su, su ma a je a yi abubuwan da ya kamata. Tunda su wataran ba ma fa ruwa suka ce ba, ai ba min ba ma wuta suka ce ba, kuma kamar harkar makaranta, kamar waye, su fa ba ma wai ca suka ce ai musu wani lavish yanda ake yi kamar yanda ake a cikin gari ba. Ko ɗanya ne dai a ba su ma a sallame su.
Tunda yanzu duk suna da waya, suna kallon komai.
To kamar yanda nake gaya maka, da akwai yanda zan je, akwai a ciki za mu je mu gana da wasu matasa. To a duk inda ake, bandiraɓe, kulen Allah, ɗalon ko ngaɗoton ko wela ɗum ɗon. To e woodi janngirde e ngonɗon, njahatan janngirde. Janngirde kuma na lalle lalle sai janngirde boko. Muhammadiya ma to on keɓi ɗum, ɗum waɗanay on komai da komai. Kuma Muhammadiya ɗum na wai sai to um wi'i um waɗi wai kama no Islamiya waɗete e nder gari. No to um dai ilimi dai keɓon ɗum no um wontiri fuu. Njooɗon jam, njooɗe jam, njooɗon jam, njooɗe jam. Ton mbi'oton on njahay e fitina woni fuu, ko kuma onon ma njahata on tefa fitina ɗum. Ɗum wala ko um wontiri ɗum ɗon. Ɗum wala amfani. Shine gaskiyar magana. Ba waɗannan abubuwan da ake yi ba su da amfani. Kuma ɗu'um ko yarete ɗu'um, njaron mehere, njaron ko wala, ko waɗanta on amfani e ɓanduji moɗon, ko e toye moɗon, banda rashin mutunci wala ko on waddanta mo. Hanjum ma on wala amfani, ikka ɗalon ɗum. Because shaye-shayen nan babban al'amari ne da yana birkita musu ƙwaƙwalwa. Kowa ma za su iya tararsa. Haka ba wai kuma su kaɗai ba ne wannan abun yake kamar rampant ko ina ne. Kusan ya zama ruwan dare.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai wani gorin.
Waɗannan abubuwa. Sai dai kawai Allah ya sauke. Ko abubuwan da suke kamar su kidnapping, su waye ɗinnan da ake cewa ana da su banditry din, yanzu dai a iya ɗan research inda ya kai, ɗan ƙididdiga da ɗan bincike da yake kaiwa, daga baya me ake ganowa? Kusan ma su ne ma 'yan shawuyan, saboda ana gano akwai wanda da gasken wanda ma ake kusan kai musu, su ne ma 'yan kasuwar abu, kuma ba wai lalle ba ne a cikin jeji ko a riga suke zaune, suna cikin gari. Wani ma yana cikin ƙarƙashin esinsa da motarsa da komai, ba san shi ba ne ba. So abun kowa da kowa ne. Sai an tashi an gyara hali, an ji kuma tsoron Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu, kamar da kuke gani, muna tattaunawa da Hajiya Hawa Umar Aliyu, wadda ita ce Federal Commissioner for Revenue a nan ƙasar mu ta Najeriya, kuma Allah ya bata ikon assasa wani foundation da take taimakon al'umma mai suna IHF Foundation, wanda take yin abubuwa da suka shafi taimakon marasa ƙarfi, marayu da kuma gina ajujuwa na makarantu da wasu abubuwa makamantan haka. Hajiya Hauwa, menene kamar saƙonki ga communities, musamman akan abin da ya shafi rayuwa ta yau da gobe? Kin san wannan yanayi da ake ciki, tattalin arziki ya yi ƙasa, an shiga canjin yanayi sosai. Abubuwan da mutane suke mu'amala da shi tun daga kan abinci, sutura da wasu abubuwa makamantan haka. Yanzu abin da ka saba yi shekarar da ta wuce ba zai yiwu yanzu ba. Ga kuma sabuwar shekara da ta karuwa, ga abubuwa na ƙara taɓarɓarewa. Me shawarar da zaki ba wa musamman matan aure wanda suke gidajensu a halin yanzu?
Abin da zan yi mana nasiha da shi shine a yi haƙuri, a yi haƙuri, a ƙara yin haƙuri, saboda yanda yanayin abubuwa suka canja. In Allah ya rufa miki asiri, ya baki ɗan yanda zaki alkinta abubuwa na rayuwa, ko ɗan saye da sayarwa ne ko wani abu ne, kada a rena, a yi domin taimakon iyali da taimakon kai, da watakila ma in Allah ya sa wa abin albarka sai ka taimaki na yan uwanka ma, kuma har ma ka iya taimakan na nesa. So a yi haƙuri da abin da za a samu, a yi haƙuri da rayuwa. In Allah da muna kyautatawa Allah zato, za mu samu rayuwa za ta inganta insha Allah, abubuwa za su yi sauƙi. Amma dai abin da ke hannu, in Allah ya sa kina da jari, to ki tsumulmula shi ko yaya yake, ki alkinta insha Allah. Allah ya sa kuma albarka a ciki.
Na san mutane da dama za su ji ina ta cewa Federal Commissioner for Revenue. Menene aikin wannan commission din, kuma menene kamar abubuwan da office ɗin ke gudanarwa a halin yanzu?
To, ranka ya daɗe, za dai ka kunno mun wuta kenan. To, aiki dai ba aikin mu da muke yi ba aikin mutum ɗaya ba ne. Aiki ne a ƙarƙashin commission na kowace jiha tana da wani abin da ake cewa federal commissioner, kamar yadda kake faɗa, da yake wakiltar jiharsa, jiha 36 da kuma Abuja. To, commission ɗin yana da shugabansa wanda shine chairman, sannan kuma akwai sakatare, sannan kuma akwai normal ma'aikata, civil servant, kamar yadda yake a kowane irin government parastatal. To, ayyukanmu muna yi ne kamar yanayin yadda ake yi kamar a National Assembly. Muna aiki ne a kwamiti kwamiti. Akwai kwamitoci kala-kala. Akwai kwamitoci wanda suke a ƙarƙashin constitutionally ne, doka ce ta Najeriya ta shimfiɗa su. Akwai kuma wanda kuma kamar initiatives ne, ko kuma a commission ne za a ce, ok, ya kamata a ce kaza ma ya kai muhimmancin da za a yi masa kwamiti ɗinsa. To, kamar dai haka muke operating, yadda National Assembly a zauna kwamiti kaza su zauna su yi aiki akan kaza, su zo su kawo report. Duk wata muna taruwa dukanmu a plenary a gaggabatar da kuma yadda ya kamata a ɗauki mataki akan kaza, ok, kaza da sauransu. Wannan kenan. Amma shi kan shi commission ɗin, main aikin wannan wajen shine ya yi monitoring ko kuma ya bi bibiya na yanda ake tattara kuɗaɗe da ya kamata su shiga aljihun gwamnati, a sa ido a tabbatar an tattaro, an tattaro ɗin, an kai aljihun gwamnati da ake ce masa federation account kenan. Kuma an bi shi an ga disbursement, yanda daga federation ɗin account ɗin ake rabawa kowa a bashi haƙƙinsa, a ba gwamnatin tarayya nata kasan, a ba wa gwamnatocin jihohi nasu kasan, a ba wa local government su ma nasu kasan, domin su ma su je su abin da ake ce mishi kenan allocation na monthly allocation ɗinsu. Shine kamar za ku ji ana magana wannan watan FAAC Federation wannan allocation din sun ba da kaza, an fitar da tiriliyan kaza, an rarraba, kowanne jiha an bata nata kasan daidai da abin da ya dace a bata. Su kuma gwamnoni shine za su je su ma a biya ma'aikata, kuma a yi aikace-aikacen da aka sa a gaba domin yin su. So shine main kusan aikinmu. Amma kuma duk yau kuma daga ciki shine mu ne muke kamar daidaiton salarin da ya kamata a biya kamar misali 'yan siyasa da ake ɗauka tun daga kan shugaban ƙasa har 'yan su State House of Assembly da kuma ministoci da kuma sauran dai appointment haka, special assistant in kaza da sauransu ire-iren a wannan dushi ma yana cikin aikace-aikacen da muke. To amma kuma duk wani aiki da za a ce gwamnatin tarayya ta samu, any other aikin da gwamnatin tarayya ta ga ya dace ta ba mu mu yi, to shi ma ana bayarwa ai.
Masha Allah.
Yanzu haka ɗin nan cikin wannan dai fitowar tawan da za ni hasirga din, insha Allahu, da yake ni Jigawa nake wakilta, gobe za mu gana da insha Allahu ciyamomi 27 na local government, local government gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Za mu haɗu a Ministry for Local Government ɗinmu a tattauna, ba wai formally na wani abu, amma dai su san ni, na san su, na gabatar musu da aikace-aikacen mu, a ga in suna da tambayoyi yanda zai za a tattauna.
A matsayinsu na sababbin ciyamomi.
A yi taimakekeniya, insha Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sai muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna godiya da amsa gayyatar mu da aka yi. Gaskiyar magana, na san mutane da dama za su karu daga cikin gwagwarmayarki, musamman labarin dan ni kin ga mutumin na shi ya cinye interview ɗin nan saboda yadda ya zaɓi ya sadaukar da ci gaban ƙannansa. Kin san normally shi mu Hausawa na haɗawa da Fulani da Hausawa duka general, inda mutum na magana da yaran Hausa, rikicin gado yana ɗauke wa mutane ido da harka dai ta dukiya, wani abun duniya, sai ki ga an manta da an fara kawo bambanci, ɗan nan ɗakin na ɗin can na ɗakin da sauransu. Kin ga baya ƙasar ma aka yi wani abu, ya kamata a ce tunaninsa ya zo mai, kina kiransa ya ce, "Mommy, ga account ɗina, turo min kuɗin nan saboda akwai wani business da nake ganin ya kamata in sa kuɗin nan ana." Amma kin ga hankalinsa ya bashi. To wannan shaida ce ta ya samu kyakkyawar tarbiyya kuma bata masa mugunta ba.
To alhamdulillah. Gaskiya.
Eh, wannan shine abin da muke faɗawa.
Gaskiya ta yi ƙoƙari.
Kullum shine abin da nake bawa mata shawara, musamman in muka gayyata muna interview aka. Idan aka baki ko in rayuwa ta kama za ki riƙe ɗan da baki kika haifa ba na abokiyar zamanki, ki riƙe shi da kyau, domin ita rayuwa baki da tabbacin naki ne zai zama wani. Kin gani yanzu misali, ta yiwu ya zama wani mutum da za a riƙa alfahari da shi a duniya ba Najeriya ba. Tunda har ya musu haka, wallahi tallahi suna ransa.
Insha Allah.
Wallahi duk inda zai shiga da su zai shiga.
A dama.
Kuma in su ne su ma suka samu dama fa, wannan jin labarin da suka yi ya taimake su a karatu. Shi kenan fa zumunci ya dore.
Haka ko me ya ji ko kwanaki ni mata baba tashi ce take gaya mu cewa wai kwanaki ko an yi wani rikici a unguwarsu, to duk danginsu ina jin kusan ba wanda ya kira ya tambaya lafiyarsu da ya kalau, wai shine sai shi ya kira su daga Istanbul. Na ce iye, gaskiya ana duka dai ana da kyakkyawan mu'amala, har su ma yayyan nashi da mahaifinsu ya aure ni anti suke ce mun, amma gaskiyar magana yanzu mama suke ce mun.
Allahu akbar.
Su ma manyan da ma na je gidan baban na suna da wayo, da anti suke ce mu, amma wallahi yanzu kusan duk yawancin su ma suna ɗakin su, kowa ce ta yi aure kenan. To amma mama suke ce mu.
Allahu akbar.
Balle kuma waɗannan ƙananan su kan dama ba wani saɓawa.
Alhamdulillah. A to ina son ki kalli masu kallo ki sallama da su, sai in Allah ya ƙara kai mu wani lokacin mun ƙara gayyata ki insha Allah.
To masu kallo, ina godiya da samun lokaci da kuka yi kuma kuka bibiye mu a wannan kafa, kuka saurare mu watakila tun daga farkon lokaci har zuwa ƙarshen lokaci har muka gama. Allah Ubangiji ya sa dai to abin da na faɗa da kuka ji daɗinsa, in kuna da sha'awar aikatawa Allah ya ba da iko, wanda kuma na yi ake ganin kamar na yi ko ba daidai ba, to Allah ya ba da haƙuri. Kuma insha Allah ni ma zan bi program ɗin in kun sa ko a comment aka faɗa, in Allah da ni ma zan yi ƙoƙari in bibiya Domin ni ma in tsinti darasi kuma in gyara na abin da ya kamata a ce na gyara, ko da ba haka ne ba.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hauwa Umar Aliyu daga local government ɗin Birniwa a jihar Jigawa. A yanzu haka ni ce kwamishiniya, federal commissioner da nake wakiltar jihar mu ta Jigawa a Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission da ake ce masu RMFAC. Kuma ina karatu digirgir, digiri na uku kenan a jami'ar University ta Sussex da take garin Brighton a ƙasar Ingila. Na gode.
Masha Allah. To masu kallon mu, alhamdulillah, aka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu, kuma alhamdulillah kun ji yadda muka tattauna da dakta, inda ta bamu labarai da abubuwa da dama na nasara da kuma ci gaba. Sai dai amma na manta ban miki tambayar ƙalubale ba. Ban sani ba ko kina da wani ƙalubale da kika taɓa cin karo da shi, wanda kin san shi motivation yana zuwa ne in form of daga ƙalubale wani yake karuwa da cewa a to ni ma ina taɓa samun wannan matsalar, kaza zan iya gyara.
Financial. Eh, zan.
Ko wani ƙalubale da kika taɓa samu?
Akwai. To daga ba za a ce wannan rayuwa ta tafi sambal ba babu ƙalubale. Dole a cikin gwagwarmaya dama ƙalubale suna zuwa kala-kala. Amma kamar yadda na faɗa, ilimin nan shine almuhim, shine madubi na rayuwata, kuma shine kusan zan ce shi ma madubin rayuwa ga duk wanda ya ɗauke ilimi da muhimmanci. Amma shi ma ana fama, kuma an sha fama, ana ma kan shan fama ɗin gaskiya. Babban ƙalubalen da na samu, ko in ce ma kusan har yanzu ne nake kai, ina fatan Allah ya yi mu, shine na funding, sponsorship. Saboda kaga karatun da na yi a UCL, University College London, a Institute of Education ɗin kenan, da masters ɗin da na yi a University of Sussex, da kuma PhD ɗin da nake yi yanzu, duk ba wanda nake da funding, babu wanda nake da sponsorship a kai. Wallahi ana cikin wani yanayi sai dai sabatta juyatta. Dama zancen kadara kan makaranta ta cinye ta. Wallahi in ba ma dan Allah ya rufe asiri ba, shine abu na biyun da nake faɗan, mutum ya zama mutanen da kake da su ka riƙe su jarin kai, kuma halinka ya kyan da zai zama maka jari. Wallahi akwai mutanen da sun taimake ni a rayuwa kuma suna kan taimako na. Kawai dai na fara ambace ambacen suna, ni ce ba zan ji daɗi ba, saboda ba sa so, saboda domin Allah suka taimake ni. Babu abin da zan ci da su sai dai Allah ya saka musu da alheri. Hakika na sai da abubuwan da nake da shi, na yi bashi kuwa. Kai, gaskiya ka a buɗe chapter nan saboda babu daɗi, don wataƙila ya sa ni na zama emotional, ni in kuka, kuma masu kallo ku zo ku fara rusa kuka. Don haka kawai garan bashi a nan. Amma kam ana fama da challenges, financial challenges, amma dai alhamdulillah, alhamdulillah, tunda a hakan dai Allah yana kawo yadda za a yi, alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A da haka wannan shiri namu ya zo ƙarshe. A wannan tattaunawa mun ƙaru da ita sosai kuma mun gode. Za mu ci gaba da kawo muku mutane waɗanda suka yi shuhura, 'yan bagwarmaya wanda suke ƙoƙari, suke kuma ci gaba da bawa al'umma gudunmuwa insha Allah. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.